A wasannin damben gargajiya da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja, gidan dambe na Dede, kanin wakilan jihar Kano da wakilan babban birnin tarayya Abuja, wasannin sada zumunci na musamman da aka shirya. Wasan farko da aka fafata shine babban dambe tsakanin Ali Kanin Bello da kuma Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara da ya daɗe bai zo jihar Kano ba, amma a wannan karan an haɗu shi da Ali Kanin Bello a garin na Abuja. Damben ya yi zafi, an fafata, an kai ruwa rana, sai da damben ya zama tamkar zai koma rikici. Amma a turmi na biyu, Dogo Mai Takwasara ya buge Ali Kanin Bello, abin da ya sanya Ali Kanin Bello ya yi takaici har ya ɗau lokaci kafin ya bar fili. A lokacin da shi kuma Dogo Mai Takwasara kewar shagale walle ɗin shi yana murna da wannan nasara da galaba da ya samu akan Ali Kanin Bello. Shi ma wani damban da aka yi tsakanin Garkuwan Cindo da Bahagon Sisko, damban da Bahagon Sisko ya dinga hayewa tsohon sarkin damban, sai dai ana cikin damban wani bugu da Garkuwan Cindo ya yi wa Bahagon Sisko ya sa allon kafaɗar shi ya fita, abin da ya sanya aka baiwa Garkuwan Cindo nasara a wannan damban. Shi ma Ebola ya samu nasarar doki Audin Argungun. Wani damban da aka fafata shine tsakanin Mola Mola da Abba Shagon Bahagon Sisko, damban da Abba Shagon Bahagon Sisko ya samu galaba. Autan Ɗan Bunza ya samu nasara, shi ma ya buge Shagon Shaf Shaf. An yi wani damban tsakanin Autan Ali Kanin Bello da kuma Autan Shagon Faya, sai dai wannan damban bai kaya ba. Daga batun damban gargajiyar, bari mu tsallaka zuwa wasannin badminton da aka shirya wani wasannin badminton na.